لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ci gaba da silsilar karatuttukanmu na guzurin mahajjata. A karatun da ya gabata mun tsaya akan idan mutum ya ɗauko miƙati ya ɗaura ihram. A libasul ihram na riga na yi bayani idan mutum ya zo miƙati ya fito daga Madina, musamman alhazanmu na Najeriya, tun da bana ga baki ɗaya ana nufa da su Madina ne a farkon shigowa, sai sun je Madina sun gama zama su taho. To mun yi bayani me ya kamata alhaji ya yi a Zulhulaifa idan ya zo. To yanzu abin da ke gabanmu shine mahazuratul ihram, tunda yanzu alhajinmu yana ɗaure da harami. To menene mahazuratul ihram? Abubuwan da ake cewa mahazuratul ihram su ne abubuwan da ya haramta ga mai ihrami ya aikata. Duk wanda yake sanye da tufa na ihrami, ko in ce duk wanda ya harama bil hajj aw al umra, mutumin da ya ɗauko haji ko umra, akwai abubuwan da ya wajaba ya kiyaye su a lokutan da kafin ya kammala wannan ibadar, lokutan da yake cuɗanye da wannan ibadar ta haji ko umra, to wajibi ne akwai abin da ba zai yi ba. Waɗannan abubuwa da ba zai yi ba za mu kalle su ta fuskoki guda huɗu. Akwai abubuwan da alhaji ba zai yi su ba, amma idan ya yi bai aikata haramun ba, ko ku a'a bai yi laifi ba, sannan ba fidiya a kan shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, za mu kalli abubuwan da bai kamata mai ihrami ya yi ba, amma idan ya yi yana da laifi, sai dai ba zai yi fidiya ba. Abu na uku shine mai ihrami ba zai yi ba, amma idan ya yi zai yi fidiya, amma baya da zunubi. Abu na huɗu, mai ihrami ba zai yi ba, amma in ya yi yana da zunubi kuma sai ya yi fidiya. A kula, waɗannan abubuwa guda huɗu ne. Na farko, idan ya aikata su ba haka aka so ba, a so mai ihrami ya yi, amma idan ya yi ba ya da fidiya kuma ba ya da zunubi. Na biyu, idan ya yi ba ya da fidiya amma yana da laifi. Na uku, akwai waɗanda in ya yi yana da laifi amma ba zai yi fidiya ba, wato ba ya da fidiya amma yana da laifi. To na uku su ne zai yi fidiya amma ba ya da laifi. Na huɗu su ne waɗanda idan ya yi sai ya yi fidiya kuma yana da laifi. To amma dukkaninsu suna cikin nau'i na biyu na mahazuratul ihram. Menene nau'i na farko? Ma'anansu waɗannan dukkansu ba sa ɓata haji. Da waɗanda ya yi ɗin bai yi laifi ba, ba zai yi fidiya ba, baya ɓata hajjin shi, baya ɓata umra, amma ba haka aka so ba. Da waɗanda in yayi zai yi fidiya amma ba ya da laifi, ba ya da zunubi, bai ɓata hajjin shi ko umra ba, amma ba haka aka so ba. Da wanda in yayi yana da zunubi amma ba zai yi fidiya ba, bai ɓata hajjin shi ko umra ba, amma ba haka aka so ba. Da wanda ɗin ma in yayi sai yayi fidiya kuma yana da zunubi amma bai ɓata hajjin shi ko umra ba. To akwai nau'i na ɗaya wanda shi kuma in an yi shi ba a fidiya, amma ya ɓata haji, ya ɓata umra. To za mu fara da shi saboda shi guda ɗaya ne ittifaƙan, ko in ce ijma'an, shi ne saduwa da mace ta gabanta. Duk mutumin da yake ɗauke da harami na umra ko haji sai ya sadu da mace ta gabanta, To wannan ƙaulan wahidan bi ittifaqi jami'il ulama, hajin shi ya ɓaci, in umra ce umrar shi ta ɓaci, amma kuma fa tare da haka sai ya kammala. Mu ji da kyau, idan mutum ya je yana da ihrami sai ya je ya sadu da mace ta gabanta, to wannan mutumin zai kammala umarar shi, in haji ne sai ya cika shi, kuma baya da wannan hajin sai shekara ta dawo, in haji ne ya sake wani kuma ya yi hadaya, in ma umra ce zai sake wata. Wannan maganan shi gaba ɗaya an riga an gama da wannan. Wato saduwa da mace ta gabanta yana ɓata haji, yana ɓata umra, amma kuma duk da haka sai mutum ya kammala su. In ya fara sai ya kammala, tare da cewa ɓatattu ne, amma sai ya kammala su, kuma a kan haka sai ya sake. Wannan kenan. Su kuma waɗanda mahazurat ne amma ba ɓata umra suke ko haji ba, sai dai kashi hudun nan da na ambata shine na farko, abinda yana ɓata haji, wato mahazuri ne ba a so mai ihrami yayi, amma idan yayi ba zai yi fidiya ba kuma ba ya da zunubi. Menene waɗannan abubuwan? A ƙa'ida idan muka zo faɗin mahazuratul ihram, akwai cewa ba a sa ɗinkakkun kaya, ba a sa wando sai dai a sa izar zane, ba a sa riga sai dai a sa yafe gwado ko? To akwai hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin sayyidina Abdullahi ibn Abbas, wanda ya ce manzan Allah a ranar Arafa ya ce mallam ya jidi sarawila, mallam ya jidil izara faliyal basal sarawil. Duk mutumin da bai samu gyauto zanen da zai ɗaura ba, to ya sanya wando. Wa mallam yajidna alaini falyalbasul khuffain. Duk mutumin da bai samu a takalmi ba, slippers, ya sa sawu ciki ko hufi. Sai malamai suka ce to idan mutumin da uzuri ya sanya bai samu wando ba, bai samu mayafi ba, zanen da zai ɗaura a matsayin hirami, sai wando, sai ya sa wando, to wannan bai yi zunubi ba saboda dalili ne na uzurin babu, kuma ba zai fidiya ba. Bai yi zunubi ba, zai fidiya ba. Ko da yake wasu malamai, ina zaton malaman Shafi'iya, sun ce a'a, wandan ma ya keta shi, idan ya keta shi sai koma kaman zane, shikenan. Amma wasu suka ce a'a, kar ya keta, saboda hadisin nan na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da manzo Allah ya rukusance man lam yajidil izara falyalbas sarawil ko falyalbas sirwala, to shikenan. To wannan kaga a ka'ida ba a wa aikin haji ko umra da wando, amma yau ga wani ya sa wando, bai yi laifi ba, ba zai yi fidiya ba. Menene dalili? Saboda babu. To amma dai wannan ba wai abin da ya kamata ma a ce mun faɗa ba ne, saboda a hakika mu yanzu Allah ya waffara, babu irin wannan damuwar da za ta sanya a ce har babu sai an yi darura ta sa sai an sa wando. Sai dai in wata darura ce daban ta rashin lafiya ta sabbaba hakan, to wannan kuma shikenan, shi ma sai ya koma hukuncin babu. Wato wata darura ce ta sa ba zai ɗaura zanen ba, dole sai wando, to wannan kuma shikenan sai a ɗauke shi a wancan babin na wanda ya rasa. Haka idan muka ɗauki maganar huffi, ko da yake wannan hadisi na sayyidina Abdullahi ibn Abbas da ya faɗi cewa wa man lam yajidna alaini falyalbasul khuffaini, wanda bai samu takalma silifas ba zai iya sa khuffi. An samu hadisin Abdullahi Ibn Umar shi kuma, wanda yake cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa menene tufan da ya kamata mai ihrami ya sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani hadisi, sai bashi ansa da yake cewa la talbisul umusa wala al'ama'ima wala sarawilat wala baranisa wala khifafa illa ahadan la yajidu alaini falyalbasul khuffaini waliyaqta'ahuma asfala min ka'bayn wala talbisu shay'an massahu za'faranu wala alwaras. Anan wannan hadisin mahallu shahid, za mu dawo da shi a cikin mahzuratul ihram, amma dai mahallu shahid sai cewa manzan Allah ya ce illa ahadan, kar ku sanya khufi walal khifafa, kar ku sanya khufina illa ahadan La yajidu alaini falyalbasil khuffaini walyaqta'huma asfala min ka'bayn. Yace kar ku sa khuffi, mai ihrami ba zai sa khuffi ba, ma'ana takalmi sawu ciki, sai dai wanda bai samu takalmi silifas ba, wannan zai iya sanya khuffi amma ya yanke sawu cikin sai ya maido shi ƙasa da idan sawun kafafu. To anan sai wasu malamai suka ce ba yadda za a yi mutum ya sa khuffi a matsayin muhrim sawu ciki, ko darura ta sanya zai sa sawu ciki saboda ya rasa wancan ko dalili ya yanke shi ƙasa da kafa, ƙasa da sawun idan sau. In ko ba haka ba to sai ya yi fidiya. Wasu sun yi ta malamai sai ta maganganu akan wannan ruwayoyin guda biyu, to amma dai mun sani a ka'ida da Sayyidina Abdullahi Ibn Umar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas dukkanin su siqatu ne. To akwai wata ka'ida da malamai suka tafi akan ta, akwai ka'idan al-mutlaq wal muqayyad mun santa akwai, to amma kuma akwai wata ka'ida ta malaman ilimin hadisi kawai da suke cewa ziyadatu siqa. Ziyadatu siqa maqbula tun daga abinda Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito, sai aka samu a riwayar Abdullahi Ibn Umar ziyada aka samu, ita kuma ziyadatu siqa maqbula a wurin malaman hadisi. Sai wasu ka rinjayar da wannan suka ce to ko khufin ne in bai yanke ba to zai iya yin haji da shi ko umra, amma sai ya fidiya. Sawu ciki kenan, takalmi sau ciki, khufi. To wannan dai kenan. Wannan idan a ƙaulin waɗanda suka tafi akan cewa hadisin Abdullahi ibn Abbas yana nan za a aje shi a babin darura, za a yi haka a ƙyale ziyadar waccan ta sayyidina Abdullahi bin Umar, saboda suna cewa hadisin Abdullahi ibn Abbas shine na ƙarshe, don haka yayi naskin hadisin Abdullahi bin Umar ne. To ala ayi hal, a wajen waɗannan malaman sai suka ce wanda ya rasa takalmi silifas sai ya sanya sawu ciki, ya aikata mahazura min mahazuratul ihram, amma bai da laifi saboda dalilin uzurin babu, sannan kuma ba zai fidiya ba. To waɗannan su ne wuraren da idan mutum ya aikata abin da ba a aikatawa a lokacin ihrami, lokacin aikin hajji da umra, amma ba zai yi fidiya ba ko ba da laifi, su ne waɗannan hanyoyin guda biyu. Wanda ya rasa zane sai ya sa wando, wanda ya rasa takalmi silifas sai ya sa sawu ciki. To wannan kenan. Sai kuma waɗanda a bayan nan akwai ƙari wanda shi ma ya aikata laifi a ihrami amma kuma ba zai yi fidiya ba, ba zai yi kuma ba da laifi. Shine mutumin da mun san yanke farce yana daga cikin mahazuratul ihram, ana yin fidiya akan shi, zan bayani akan shi idan mun zo. Amma mutumin da sai farce ya tasan masa, ya fara ɗagowa da kanshi, ya fara alamar yankewa da kanshi, in ya bar shi zai riƙa cutar da shi, sai ya ida cire shi yadda kaga cire farce ne, yana cikin mahazuratul ihram, amma ba zai yi fidiya ba ko ba da laifi. Haka mutumin da gashi ya fito masa a cikin ido yana tsore shi, kaga cire gashi mahazur ne min mahazuratul ihram, amma wannan zai iya cirewa kuma ba zai yi fidiya ba ko ba da laifi saboda waccan darurar. Haka zalika mun san yin farauta naman dawa zai laifi ne ga mai haji ko umra muhrim, amma sai aka samu wani abin naman dawa ya faɗo maka, kuma in baka kashe shi ba shi zai kashe ka, to sai ka kashe shi. Kaga wannan katluhu laifi ne, kisan shi laifi ne, amma kuma ba fidiya, kai ba laifi a kanka, saboda in baka kashe shi ba zai kashe ka. Amma da a ce yana hanyar shi ce ta wucewa bai nufo ka ba, to in ka kashe shi sai ka yi fidiya. Za mu kawo shi cikin mahazuratul ihram. Wannan suna dai daga cikin hanyoyi, ko in ce mahazurat waɗanda ba a so mai aikin haji ko umra ya aikata su lokacin da yake cikin libasul ihram, amma in ya aikata ba zunubi kuma babu fidiya. Akwai waɗanda su kuma akwai laifi amma ba fidiya, akwai zunubi amma ba fidiya, shine ɗaura aure ko ɗaurarwa. Mai ihrami ba zai ɗaura aure ba, ma'ana ba za a ɗaura masa ba, ya nemi aure a ɗaura masa aure na cikin ihrami, kuma ba zai aurar ba. Malamai wasu sun tafi akan cewa idan ya aurar ya yi laifi, ko in ya aura ya laifi amma auren ya yi. Wasu malamai suka ce a'a, auren ma kwata-kwata bai ba, ko ya aurar ko ya aura, wannan auren fasidin aure ne, babu shi ma aslan, kaman ciniki ne wanda aka kulla shi lokacin huɗu ba. Wasu malamai sun tafi akan wannan. Amma in ya ɗaura ko aka ɗaura masa ba zai yi fidiya ba, amma ya yi laifi. Kenan daga cikin mahazuratul ihram, mai ihrami wanda yake ɗauke da aikin umra ko haji bai kammala ba, ba zai ɗaura aure ba, ba za kuma a ɗaura masa aure ba. Shi ma wannan dole mu kiyaye, idan yayi ya aikata laifi amma ba zai yi fidiya ba, ba fidiya a cikin wannan. Za mu yi magana menene fidiya ɗin. Akwai waɗanda su kuma zai yi fidiya Amma kuma ba ya da zunubi. Misali, mutum ne yana da larura a kai, ka san aski yana daga cikin mahazuratul ihram, to sai zamana yana da larura, dole sai an aski sannan ya samu lafiya. Fama gane minkum maridan aw bihi azmin min ra'si fa fidyatun. Kaga Qur'ani ya tabbatar duk wanda yake da rashin lafiya ko yana da wani abin cutarwa kaman kwalkwata ko wani abu a cikin gashin kanshi, sai yayi aski. To wannan bai aikata haram ba, saboda ai ba za musulunci ba zai bar shi cikin cutuwa ba. Sai dai zai yi fidiya, zai yi fidiya. To wannan ire-iren su su ne waɗanda su kuma ba su da zunubi in sun yi, larura ce ta sa, amma kuma za su yi fidiya. To daga ciki akwai waɗanda abubuwan da su kuma akwai zunubi a ciki, sannan kuma sai an yi fidiya. Na farkonsu shine mutumin da yake da ihrami, lami lafiya, ba dalilin komi sai ya sanya riga ko wani abu ɗinkakke, ko ya sa wando ko wani abu ɗinkakke, ko ya sanya takalmi sawu ciki ko hufi, ko ya sa hula, ko ya sa rawani. Duka waɗannan idan ya aikata ya yi zunubi, kuma sai ya yi fidiya. Suna cikin mahazuratul ihram wanda sai an yi yin haka da gangan laifi ne, kuma akwai fidiya. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wancan hadisin da muka ambata a baya, la talbisul qumusa wala ama'ima wala sarawilat wala baranisa wala khifafa. Waɗannan abubuwa guda biyar manzon Allah ya ambata su. Kar ku sa riga ko wani abu da yake ɗinkakke wanda ake sawa, kar ku sa wando ko wani abu da yake ɗinkakke. Abinda ake so, ku sanya gwado mayafi, ku sanya gyauto zani. Ya ce walal ama'ima, kar ku sanya rawunna, walal baranisa, kar ku sanya huluna, ko da yake hula irin riga mai haɗe da hula, to amma dai ala ayi hali ita kanta hula, duk abin da zai rufe gashin kanka, duk abin da zai rufe kanka, ko mayafi ne ka lulluɓa shi a kanka, shi ma laifi ne. Ko da yake mutumin da misali ya manta sai ɗauko ihramin shi sai ɗora aka, ya manta muhrim ne shi, sai tuna nan da nan sai maza cire, to shi wannan ba komai, ba hadaya akan shi, ba kuma laifi akan shi, saboda bai amfana da wannan lullubewar ba. Babu laifi mutum zai iya riƙe laima a lokacin da yake muhrim, babu laifi zai iya shiga mota, babu laifi zai iya shiga inuwa, zai iya ɗaukan kaya a kan shi waɗanda kayan na buƙatar shi ne, dole yana buƙatar su. To waɗannan dai su ne abubuwan da ana guje musu, ba a yin su, idan an yi su sai an yi fidiya. Amma wannan ga namiji kaɗai, a ji da kyau, wannan ga namiji kaɗai. Mace za ta sa kayanta kowane iri, sai dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce la tantaqibil muhrimatu wala talbasil quffazaini. Mace muhrima ba ta sa niqabi, ba ta sa niqabi, sannan ba ta sa safunan hannu, safan hannu ba a sawa. Na san wani zai ce muna ta ganin matan alhazai suna ta sanyawa, musamman matan Larabawa, muna ganin su a wurin ɗawafi da wurin sa'ayi da wajen tsayuwan Arafa da Mina da Muzdalifa duk da niqabi. Sai mu ce to gaskiyar lamari dai hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi, duk da akwai maganganun malamai, akwai waɗanda an samu Sayyida Asma bintu Abi Bakrin, Allah ya ƙara mata yadda, ita tana sa niqabi duk lokacin da take da ihrami. So waɗanda suke sawa suna koyi da abin da aka ruwaita daga Sayyida Asma binti Abi Bakrin, Allah ya kara mata yadda. Sannan kuma Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce muna tafiya tare da manzo Allah cikin ihrami, idan za mu yi kiliya da maza, sai mace daga cikin mu sai ta janyo abin mayafinta sai ta lulluɓe fuskarta, in sun wuce mun wuce sai mu ya ce. Ta ce annabi yana kallon mu muna yin haka amma bai hana mu ba. To wasu malamai sai suka ce to idan haka ne, diba da wancan hadisin, za a iya cewa ashe inda wata darura, inda buƙatuwa ga haka, mace ba laifi za ta iya sa niƙabi diba da waɗannan athar ɗin. Amma dai da gangan ta'ammudin sanya niƙabi ga mace hadisi ya hana, ta'ammudin sa safa hannu ga mace hadisi ya hana. Da haka ita ihraminta ba a cikin tufa riga ne ko zane ba, a'a, a cikin safan hannu ne da niƙabi. Ba za ta sa niƙabi ba, ba za ta sa safan hannu ba, amma duk banda wannan kowane kalan kaya za ta iya sanyawa a matsayinta na muhrima. Kenan ashe maganan wannan zane na ɗaurawa da wannan mayafi gwado ana magana ne akan namiji kawai, banda mace.
Daga cikin abubuwan da suke mahzuratul ihram wanda ya aikata yana da zunubi kuma sai yayi fidiya, shine shafa turare. Ba a shafa turare. To amma kamar yadda na faɗa mana, idan an zo miƙati babu laifi mutum a lokacin da zai yi wanka kafin ya ɗaura, kafin ya yi niyya da haji ko umra, zai iya shafa turare. Amma su haka akwai ruwayoyi, ko da ke wasu malamai suna ganin a'a, saboda hadisin wani da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya ihrami ya sanya turare kuma ya sanya wa tufafin shi turare, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka wanke turaren da ka sa a jikinka, shi kuma wannan mayafin ka canza shi saboda an riga an cuɗanya shi turare. To wasu malamai sun ɗauki wannan hadisin akan cewa makruhi ne wanda zai ɗaura ihrami kafin ihramin shi sa turare a jikin shi, amma da yawa sun tafi akan cewa ana yi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai da Aisha Allah ya kara mata da ta tabbatar da haka, ko da yake a riwayan sai da Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya ɗaura ihrami na gyara masa kansa, na sanya masa kaman mai a kansa, na gyara masa kai, na shafa masa turare a jikin shi, sannan ya zo wa iyalanmu, sannan ya zo wa iyalan shi, sai ya zo ya wanka ya ɗaura ihram. To sai al-Imam Malik ya ce aika kalli bayan ya gama shiri ta sanya masa turare ya zo wa iyali sai ya je ya yi wanka. Sai Imam Malik ya ce kaga ashe anan ma ya wanke turaren kenan. To don haka akwai karhanci a ƙaunin al'imam Maliku ga wanda kafin a sa ihrami ya shafa turare, akwai karhanci. To amma malamai da sun tafi cewa kafin a sa ihrami, kafin a yi ihrami bil hajji aw umra ana iya yi. Amma dai idan an ɗauki harami an yi niyyar haji ko umra, to wannan kam ƙaulan wahidan ijma'an ba a sanya turare. Sai a duk wanda ya sa turare ko a jikin shi ko a tufafin ihramin shi, wannan har mata, to wannan sai ya yi fidiya kuma yana da zunubi. Amma mai na shafawa mara ƙanshi, kamar irin mai da darura za ta sanya ko saboda gyaran fata ko wani abu, dan wata darura dai, misali a shafa wani mai dan wata darura na wannan, in dai ba ya da ƙanshi, wasu malamai sun ce babu laifi akan wannan. Duk da dai mun san cewa a ka'idan haji duk wani abu da zai nuna tsafta ko gayu ana kauce masa, wato ƙyale ƙyale ko gayu ana kauce masa. To dai wannan hukunci akan turare, shi ma turare ba a shafa turare ga muhurimi, idan mutum ya shafa sai yayi fidiya kuma yana da zunubi. Sannan daga cikin abubuwan da ake kiyayewa ga mai ihrami ba zai ba shine aski kowane iri, wannan har mace har namiji. Ba za a aske kai ba, ba za a aske gemu ba, ba za a aske hamata ba, ba za a aske gaba ba, duk inda wani gashi yake ba za a aske ba. Shi ma wannan duk wanda ya yi ya aikata zunubi kuma sai ya yi fidiya. Daga ciki akwai yanke farce. Yanke farce shi ma laifi ne wanda kuma yana jawo a yi fidiya, ko kuma akwai laifi akan shi kuma sai an yi fidiya. Wato ba a yanke farce dole sai idan an riga an kammala umra, in haji ne sai an kammala haji sannan ake yanke farce. Ba a yanke farce ga mai ihrami, duk da kauli ne da malamai sun yi ta maganganu a kai, tunda shi bai zo da nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bai ambata farce karara ba. To amma dai malamai sun yi ilhakin shi da aski. Daga ciki farauta, ba a kashe abin farauta. Kuma idan ma wani ya je ya farauto muku abin naman dawa, in dai dan ku alhazai ya farauto masu ihrami, ko kuma kun ba da gudunmuwa, ko ka nuna ka ce aiko ga wata dabba can da an kawo mana, da an farauto mana, sai wani wanda bai da ihrami ya je ya farauto ya kawo, kuma ba za ku ci ba, ba za ku ci ba. To wannan shi ma farauta duk wanda ya yi shi ma sai ya yi fidiya, sai ya yi fidiya. Saboda ayan Qur'ani, la taqtulu sayda wa antum hurum, faman qatala minkum muta'ammidan fajza'u mislu ma qatala min na'am yaku bihi zawa adlin minkum hadayan baligal ka'abati aw kafaratu aw menene aw kafaratu ta'amu masakina aw adalu zalika siyaman li yadhuqa wa bal amrihi. So shi ma duk wanda ya kashe farauta, abun farauta, sai yayi fidiya kuma yana da zunubi. Daga ciki akwai mutum ya kura wa iyali ido, ko ya kura wa mata ido, ko kuma ya yi musu mubashara har ta kai ya yi maniyi ko ya yi maziyi. To shi ma wannan yana jawo, shi ma mahzuri ne mahzuratul ihram, akwai zunubi a cikin shi, kuma sai an yi fidiya. Akwai a ƙarƙashin wannan malamai suna haɗawa da cewa mutum ya sadu da dabba, wal iyazu billahi, to shi ma bai ɓata hajjin shi ba, saboda ba saduwa bace da mace Ta gabanta, sai dai zai yi fidiya, wal iyazu billah. To haka mutumin da yayi istimna'i, shi ma hajin shi bai ɓaci ba, amma zai yi fidiya saboda waɗancan dai maganganun. To waɗannan dai duka suna daga cikin mahazuratul ihram da ya wajaba dukkan wanda yake sanye da ihrami ba zai aikata ba. Daga cikin su akwai abin da Alqur'ani ya ce: "Faman farada fihi alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Waɗannan arrafathu shine firar abin da ya shafi saduwa. Yanzu misali, sai mutum yana cikin ihrami, sai ce wa iyalin shi, sai yana firar da iyalin shi, ai da mun gama aikin umra ko da mun gama aikin haji, za a zo ayi kaza, ayi kaza, sai ya ɗauko firan mu'amalan su ta jinsiyya. To wannan shine ake tarafat. To wannan shi ma baya cikin abin da za a yi wa fidiya, amma an yi laifi, an yi laifi, zunubi ne yin hakan, saboda Qur'ani ya hana haka. Al-fusuq, dukkan maganganu na fasikanci, na fita daga bin Allah, maganganun da ba sa kan layin shari'ar Allah. Haka kuma aljidal, yawan jayayya wanda har zai kai a samu daga murya da rashin fahimtar juna. Duk waɗannan abubuwa su ma mahazurat ne min mahazuratul ihram, amma babu fidiya a kansu, babu, amma dai akwai zunubi, amma ba fidiya a kansu dan mutum yayi. To menene fidiya? Duka fidiyan da muke ambata, in ban da fidiya ta farauta, ita tana da tafasil da yawa, kuma da yake alhazanmu dai walillahi alhamdu ba zamanin da ake farauta ba ne, ba sai mun shiga dogon magana akai ba, saboda ita maganganu ne da yawa, saboda fajza'u mislu ma qatala minan na'am ɗin nan, maganganu sun yi ta, malamai sun yi ta maganganu akai. Yaqub bihi zawa adlin minkum hadayan baligal ka'abati. To wannan ma'aja wannan, amma sauran in an ce fidiya, ɗayan abu uku ne. Fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nuskin. Ko dai mutum yayi azumi uku a duk ɗaya daga waɗancan laifukan da ya aikata, in dai wanda za a wa fidiya ne. Ku koma ku saurari me na ce akwai fidiya. To duk abin da ka ji na ce akwai fidiya, in ka cire farauta, to ko dai azumi uku, ko kuma ciyar da miskini shida, ko kuma a yi yanka na tinkiya ko rago ko akuya ko ɗan akuya. Wannan su ne fidiya da ake cewa. In ka ji an ce fidiya, fidiya, ɗayan abu ukun nan, duk wanda ka zaɓa kai shi kenan yayi. Idan hadaya ne, dole za ka yi ka raba wa miskinai a haram naman. Idan abinci ne za ka ciyar, za ka ciyar da miskinan haram ne, ba miskinan garinku ba. Sai kuma in azumi ne, za ka yi azumi guda uku. Wannan shi ake cewa fidiya. Akwai abubuwan da su ya halatta mai azumi, mai ihrami yayi, kamar sanya kwalli wanda ba bai ɗauke da wani sinadarin kanshi ko wani abu da ba laifi mutum yayi wanka, matuƙar bai sa sabulu ko wannan ba, ba laifi ya wanke kanshi da sauran da irin waɗannan abubuwa, duka babu laifi a cikinsu, ba su ba sa cikin mahazuratul ihram. Wannan suna cikin abubuwan da aka halitta wa mai ihrami. Saboda gudun tsawaitawa, ina zato dai a cikin wannan dan bayanin da na yi, mai muhrim alhajinmu na Najeriya da sauran alhazai ma duk inda suke za su gane menene aka haramta wa mai ihrami, menene ba a haramta masa ba. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya amshi hajjin mu. Hukumar alhazai ta Najeriya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ya najahi cikin abin da suke shiryawa ƙwarai da gaske. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka shugabannin wannan hukuma, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.